A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala rasulillah. Wa ma Muhammadin ma kana Muhammadin ala Muhammadin Muhammadin Rasulullah. Da farko na jajanta al'umma musulmi bisa wannan ibtila'i da ya same mu, wanda muka wayi gari yau da shi. Wani zindiki ya je ƙarƙashin hoton wata baiwar Allah ya yi maganganu na ɓatanci ga masoyinmu, shugabanmu, mai cetonmu, ɗan gatan Allah, wanda Allah ya fi so, wanda Allah yake fushi da fushinsa, wanda Allah yake yarda da yardarsa, wanda Allah yake karɓa da karɓarsa, wanda Allah yake bayarwa da bayarwarsa, wanda Allah yake hanawa da hanawarsa. Shine sayyidinmu, habibaninmu, Muhammadu bin Abdullah, katimin nabiyina wa imamul mursalin. To gaskiya wannan abu ya dugunzuma mu, ya tayar mana da hankali, hankalin da ba zai iya kwantuwa ba, domin lallai idan mutane suka zama suna cikin al'ummar da ake ɓatanci ga manzon Allah, to wannan al'umma tana cikin musiba, wannan al'umma tana cikin bala'i, wannan al'umma tana cikin narko na Ubangiji. Wallahi na rantse da wanda raina yake tafin ƙudurarsa, Allah ba zai ƙyale mu ba, Allah ba zai bar mu ba. Ana taɓa bawansa, ana taɓa wanda ya fi so, ana taɓa wanda yake ƙauna, ana taɓa wanda ya yo mu dan shi, ana taɓa wanda yake wa rayuwa stamfi. In manzan Allah ya ma stamfi ka wuce, ana taɓa shi, Allah ya bari? Ba zai bari ba. Nasihohi ne guda biyu. Nasiha na farko zan yi akan ki Rahama. Rahama, ki ji tsoron Allah. Rahama, abin da kika bai dace ba. Rahama, ki gane cewa duniyan nan ƙaɗanci, rayuwar da za a yi a ranar lahira rayuwa ce wadda babu zazzaɓi, babu ciwon kai, babu bacci, babu jiya, babu yau, babu in an jima, babu wata shekarar, ba bara, ba baɗi. Rayuwa ce za a yi ta sadidan, rayuwa ce za a yi ta wadda Allah ne kaɗai ya san irinta, rayuwa ce wadda za a yi ta wadda ba ta da kamanceceniya da irin wannan rayuwar da muke. Ki zaɓi wannan rayuwar, ki bar wannan rayuwar wadda Annabi yake cewa hasatu ummati sittuna aw sab'una. Yawanci Annabi ya ce girbin al'ummata, ƙarshen nunarka a rayuwar duniya shine 60 ko 70. Ki zaɓi rayuwar da za ki yi wadda za ta zama miki da wananniya, wanda Allah yake cewa kullaman alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Sayyidina Ali yana faɗa, asuru ma ya baka alama ya fada, fa inna dunya tazal an qaribin, fa innal akhirata tabqa la tafada. Jama'a, wallahi mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah. Rahama, kafin ki a industry nan an yi jigajigan jarumai waɗanda suka ba da gudunmuwa, waɗanda suka yi masoya ba irin naki ba, waɗanda suka yi masoya wanda a lokacin harkar tana harka, yau suna ina? Wasunsu sun rasu. Idan fa zalaƙar harshe da magana ne takamarki, yau babu Aisha Ɗan Kano. Idan farin jini ne da iya fim, yau babu Hauwa Ali Dodo. Idan takamarki ilimi da digiri da wani waye da kike takama da shi, da boko da turanci, yau babu Hajiya Hauwa Maina. Idan takamarki da stardom, ƙarfin stardom, yau babu Rabilu Musa Ɗan Ibro. To me ya rage? Me kike nema? Me yasa kike son ki zaɓi duniya akan lahira? Duniyan nan nawa take? Kin yi laifi guda biyu. Laifi na farko, kin yi laifi kin fitar da tsiraicinki duniya ta gani, wadda manzon Allah yake gaya mana, yake cewa duk macen da ta fitar da tsiraicinta, ta saka tufa wadda ta fitar da tsiraicinta, kasiya ta ariya, tana cikin fushin Ubangiji. Sannan abu mafi girman muni, mafi girman laifi da kika yi, da kika zo kika saka wannan hoto, wani ya je ya comment. A matsayinki, in dai kin yadda cewa ke mai imani ce, ke masoyiyar manzan Allah ce, ke daga cikin al'ummar manzan Allah kike, sai ki je ki cire hoton nan, sai ki ce astaghfirullah, wallahi na rantse da Allah, wallahi tallahi da duk ba a yi wannan abun ba. Da kin je kin cire hoton nan, kin yi istighfari.
Amma taurin kanki da shishiginki da bunƙasarki, ke kin fi ƙarfin ki saka hoto a je ƙasa a yi ɓatanci ga manzan Allah, ki je ki cire hoton. Hoton ya fi miki mahimmanci kenan akan ɓatancin da aka yi wa manzan Allah? Ko kuma girman kai ne tsaba? In girman kai ne da takama, wallahi Rahama baki kai Fir'auna ba. Sanda Fir'auna aka yi ta kawo masa, aka yi ta kawo masa kira zuwa ya musulunta, ya ƙi musulunta. Sanda Annabi Musa ya ja shi tsakiyar bahar, ya ga bahar ta kudu, ta gabas, ta yamma zai haɗiye da shi, lokacin ya ƙoƙarin ya furta kalmar imani, Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'iku suka yi gimtse bakinsa saboda ba a so. Ke ma kar ki je ki tsinci kanki a wannan lokacin, lokacin da Allah baya buƙatar tubanki, lokacin da Allah baya buƙatar tubanki. Gaskiyar magana, mu a madadinmu na 'yan fim gabaki ɗaya ba ma tare da wannan abu, ba mu san shi ba, kuma ba ma goyon bayanki. Wallahi na rantse da girman zatin Allah, a kan irin wannan a taɓa manzan Allah, wallahi da uwa da uba da 'ya'yan da aka haifa dukka, wallahi billahi lazi ba su da amfani a gare ni in dai za a taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda manzan Allah ya faɗa, ya ce imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya so ni fiye da yadda ya so uwarsa, fiye da yadda ya so ubansa, fiye da yadda ya so 'ya'yansa, fiye da yadda ya so dukkan abin da ya mallaka. Wannan maganar manzon Allah Sayyidina Umar yake gayawa. Sai da Sayyidina Umaru ya maimaita wannan maganar, sannan su shugaba ya ce al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, ma'ana yanzu imanin ka ya cika. Duk imanin Sayyidina Umar. A gaya wa annabi magana inda Allah yake gaya wasu sayyidina Abubakar, la tarfa'u aswatukum fawqa sautin nabi, kamar yadda sashin ku yake wa sashi, kada ku riƙa kiran manzon Allah don amma ke ki je a dalilinki wani ya yi rubutu mai muni ki bar shi. Duk malamin da ya baki wannan fatawar ya zalunce ki. Duk malamin da bai gaya miki gaskiya ba ya zalunce ki. Ina roƙon miki shiriyar Allah. Kuma ki gane duk wanda ya gaya miki wata magana a wannan abin mai ƙaunarki ne. Kuma ko ba ma ƙaunarkin ma ba komai. Dan ni ba na ƙaunar mutumin da duk zai jawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam batanci, wala ba na ƙaunarsa. Kowaye shi wallahi ba na ƙaunarsa. Ko shi ya haife ni shi ya kawo ni duniya ba na ƙaunar shi, ballantana ke. Kina jawo mana matsaloli. Idan ba za ki shiryu ba, Allah hutar da mu sharinki. Allah hutar da mu sharinki idan ba za ki shiryu ba. Mun miki addu'a shirya, amma in ba za ki shiryu ba, Allah hutar da mu sharinki.